الله وزاد ثناء عليك يا رسول الله. يا من بهداه أسرار حياة، اشفع لنا يا حبيبا لله. الله يا من بهداه أسرار حياة، اشفع لنا يا حبيبا لله.
Bismillah, assalatu assalamu ala rasulillah, alhamdulillah, wa subhanallah, hina tumsuna hina tusbihun, wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhirun, يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أصبحنا وبك نمسي وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. أما بعد، الحمد لله على إحسانه، نحمده تعالى على توفيقه وامتنانه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الداعي إلى رضوانه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وآل بيته وأوانه. Amma ba'du, ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Sharhu Kitabi Riyadi Salihin a cikin halka ta 8, a cikin kuma wato babin farko na wannan littafi wanda muka tattauna wato al'amarin ikhlasi, ko wanda muke tattauna al'amarin ikhlasi da niyya, kuma muna cikin hadisi na biyu, hadisin uwar muminai Allah ya ƙara mata yadda akan maganan niyya ta waɗansu mutane ɓatacciyar niyya wanda za su taho da nihin rusa Ka'aba. Allah maɗaukakin sarki ya kisife su. Uwar muminai ta yi tambaya, Allah ya ce, manzo Allah ya ce za a kisife su, sai dai kowa ya tashi akan niyyar shi. To malam ya ce wa fi hadha hadith ibara, a cikin wannan hadisi akwai wata ibara wa ibra da wani abin lura, anna man sharaka ahlal batil wa ahlal baghi wal udwan fa innahu yakunu ma'ahum fil uquba as-salih wa talih. Al-uqubatu idha waqa'at ta'ummu wala tatruk ahdan, thumma yawm al-qiyamah yub'athuna ala niyatihim. Cewa uquba idan ta zo, abin lura a cikin wannan hadisi shine tana haɗe duk wanda ta iske, wanda suka jawo da wanda ba su jawo ba, wanda suka nufa da wanda ba su nufa ba, nagartattu da ɓatattun duka sai uquba ta haɗe da su. Sai dai wato ya kasance ranar alƙiyama a rabe, kowa niyyarsa ta fidda shi. Amma kamin ranar alƙiyama ai an sha wuya, kamin ranar alƙiyama ai an jigata. Mafita dai a nan shine abota da mutanen kirki, abota da mutanen ƙwarai shine abin da yake mafita. Wa shahidu min hadha alhadith qaulur rasul sallallahu alaihi wa sallama thumma yub'athuna ala niyyatihim. Abin da ke muhallin shahid a cikin wannan hadisi na maganar mu shine faɗan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, sannan sai a tashi kowa akan niyyar shi. Wa huwa qawluhu, to wannan shine ma'anar faɗar shi, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Lalle haƙiƙa dukkan ayyuka da niyoyi suke tafiya, kuma kowane mutum yana samun abin da ya nawaita ne a cikin sakamako. Yan uwa masu albarka, sai hadisi na gaba, hadisin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wanda shi ma dai uwar muminai Aisha ta ruwaito shi, shine hadisi na uku a wannan babi. Wa na Aisha radiyallahu anha qalat qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama la hijrata ba'da al-fath Walakin jihadun wa niyyatun wa idha istunfirtum fanfiru, muttafaqun alayhi. Wannan hadisi, uwar mumini Allah ya kara mata yadda ta ce manzon Allah mai tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya ce, la hijrata ba'da al-fathi, babu hijira bayan an ci Maka, bayan an buɗe Maka to ba sauran hijira. Walakin jihadun waniya, abin da ya rage ma mutane yanzu yin ƙoƙari a cikin jihadi na musulunci in an kira mutane. Wa idha stumfirtum fanfiru, idan aka nemi mutane su fito, shugaba ya ce ar jama'a a fito a je jihadi, to a fito. Wani hadisi an gamu gare shi don a wannan wato a language, wato wannan terminology na muttafaqun alaihi, wato an gamu gare shi, ma'ana wato inganci ya cika a wannan hadisi, saboda Bukhari ya fidda shi, shine mafi ingancin hadisi a cikin littattafai, sannan kuma mai biye masa a cikin inganci Muslim, sai ya zamo an yi ittifaki, Bukhari ya ruwaito, Muslim ya ruwaito. Wannan siƙa ce, babu abin da musulmi na ƙwarai zai yarda da shi a cikin maganganu bayan littafin Allah kamar hadisin da Bukhari ya ruwaito, daga nan Muslim ya ruwaito, aka samu ittifaki, shine hadisi mai daraja ta farko. Bukhari ya ruwaito, Muslim ya ruwaito, shine hadisi mai daraja ta farko a wajen martaba ta hadisai. Hadisi mai martaba ta biyu wanda Bukharin ya ruwaito. Hadisi mai martaba ta uku wanda Muslim ya ruwaito. Hadisi mai martaba ta huɗu shine wanda wato sauran littattafai suka ruwaito kuma aka samu shi a matsayin ingantacce a cikin sauran littattafai. Ba wai cewa aka yi bayan abin da Bukhari ya fitar ba da abin da Imam Muslim ya fitar babu sauran hadisi ingantacce. A'a, ba haka ba ne ba. Akwai hadisai ingantattu kuma a cikin sauran littattafai, wato cikin kutubu sit ɗinnan. Bayan su ma akwai sunan suna nan, akwai masanid suna nan, duka akwai ingantattun hadisai a cikinsu masu daraja ta wato siha ta inganci. Daga nan sai kuma daraja irin ta a ce hadisi hasan ne, ba hasan ligairihi ba, a hasanu ne shi hadisin li nafsihi, karan kanshi hadisin. Sannan a samu wanda yake an hasana shi ligairihi ko an sa hashi ligairihi da sauran dai martabobi na hadisai bil munasaba. To wannan hadisi shi ma dai yana magana akan niyya ne, yana magana akan niyya ne. Wato niyyan nan dai da farkon babi Imamu Annawawi, Abu Zakariya Yahya ibn Sharif ibn al-Hasan ibn al-Hussein yake tsokato mana akan sha'anin ingancin rayuwa, shine ingancin ikhlasi. Ingancin rayuwa irin ta addini shine ingancin niyya. Ya kasance wato mutum yana kula da niyyarsa, yana kula da ikhlasinsa, yana kula da kyawun zuciyarsa a cikin komai, gwargwadon abin da hali ya bashi, gwargwadon irin abin da yake da shi na kayan aikin gyaran zuciyar, na kayan aikin gyaran niyyar. A nan manzon Allah tsira da aminci Allah subhanahu gare shi ya kore hijira, ya ce la hijirata ba'da al-fath, babu sauran hijira bayan an ci Maka. To nan ana nufin gabaki ɗaya shikenan an soke hijira? A'a, ba an soke hijira ba. Ai can baya cikin karatukan mun yi magana kan wato a hadisin innamal a'malu binniyat, cewa man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Mun tattauna kan magana hijira, wato ba yana nihin ba sauran hijira ba, a'a, hijira dai daga Makka zuwa Madina ke babu. Don me? Saboda yanzu Makka ta koma wato garin musulunci, da can garin kafirci ne wanda ake hana muminai da musulmai su aiwatar da ayyukansu irin wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya kallafa musu, ya ɗora musu na wajibai, kamar sallah, kamar wato azumi, kamar zakka, kamar hajji. Musulmi ba shi da walwalar yin shi. To ko gobe ko jibi ko baɗi ko shekaru masu zuwa, idan har mutum na wani gari wanda wannan garin ba ya iya sauke wajiban shi, Ba iya bayar da abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya umarce shi ya bayar na wajiban da ke bisa kafaɗarsa, to lalle ya wajaba gare shi hijira ya koma inda 'yan uwanshi musulmi suke, inda zai iya samun cikakkar dama ya aiwatar da abubuwa na neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala akan wato abubuwa na wajiban addini. Hijira tana nan idan mutum ya samu kansa a wani wuri inda ke akwai kunci na rayuwa da ba zai iya tafiyar da hijira ba, shikenan ta faɗi akan lalura. In mutum ya samu kansa a wani wuri da ke akwai kunci ba zai iya tafiyar da abubuwansa na addini ba, to wajibi gare shi ya hijira, ya bar inda yake addininsa na da rauni ya koma in zai samu yin cikakken addini. Wannan shine ma'ana hadisin, ba korewa annabi ya baga baki ɗaya ce babu saura. A duk inda kake zama wajibanka baka iya saukewa, to sai ka koma inda kake iya sauke wajibai. A nan hijira kamar yadda aka sani aka ji wajibi ce. Wani lokaci hijiran ta zamo sunna ce mai ƙarfi a yi ta, wani lokaci ta zamo mustahabbiya ce a yi ta, wani lokaci hijiran ma ta zama haramtatta abu ce. Da mun tattauna shi baya inda hijira ke zama haramun, mutum ya hijira daga garuruwan musulunci ya koma garuruwan kafirci, inda addininsa zai samu rauni, inda babu musulmi za su taimaka masa a cikin hatta yin jam'i da ƙarin samun hanyoyi na neman ilimi. Amma inda za a ce hijira ta zama kamar sunna ce, shine inda za a iya samun mutum na wani gari wanda wannan gari wato yana samun addininsa ba laifi, yana samun abokan yin addininsa ba laifi, amma akwai waɗansu 'yan matsaloli na saɓo da yake yi ga abokanin saɓon a gari, ga wurin saɓon a gari, ga kuma irin wato mu'awiƙat wanda suke hana shi zuwa ga barin saɓon. To a nan sunna ce mai ƙarfi gare shi, in ba zai iya faskara zuciyar shi ba ya hana ta, to ya kamata ya bar garin don ya nisanci wancan saɓon. A nan wajiban shi suna yiwuwa, amma saɓo ne yake yi, wanda a garin da ake saɓon akwai wurin saɓon, a garin da yake saɓon akwai abokanin saɓon, sararin samaniyar da yake ciki yanayin yana taimakawa ya saɓon. To a nan suna ce mai ƙarfi gare shi ya bar garin ya koma can wani gari inda babu abokan saɓon, babu wurin saɓon, babu yanayin saɓon, zai taimaka ya bar saɓon. Amma inda hijira take zama mustahabbiya, ya zama kawai wani abu ne na komai ya ji a cikin sha'anin addini, baya da wata matsala ta yana mummunan sabo na kaba'ira, wajiban shi na sabka, sai dai akwai matsala ta fuskar neman abinci. Misali kila yanayin kasuwancinsa shine abubuwan da yake sayarwa a garin yanzu ba a saye, abubuwan da ke faruwa a garin a sai sana'arsa sun daina faruwa. To a nan babu laifi, abu ne mai kyau ma, saboda shi kanshi talabul ma'isha wani abu ne da ke cikin ɓangaren rayuwa. Ya ɗaga daga garin ya tafi wani gari inda kasuwarsa take garawa don ya samu abinci cikin sauƙi, kada ya zamo kallan alan nasi, ya zamo sha'anin kasuwancinsa ya ruguje ya koma yana bara. Da dama na ya ɗaga daga gari zuwa gari, daga ƙasa zuwa ƙasa, daga yanki zuwa yanki don neman abincinsa. Wannan babu laifi, amma ya sani cewa fa idan zai tashi daga garin da zai je neman wannan sana'a tasa ko kasuwanci, to ya yi ƙoƙari ya ga cewa shi ma a can garin musulunci ne. In kuma ya zamo sai ya tafi, to ya zamo ba gari ba ne ba inda zai tafi, ya dawo mai tsaya a can, kuma abubuwa su riƙa taɓarɓarewa, ya zama yana samun ƙaruwa ta fuskar dukiya, amma kuma ta fuskar imani da kusanci ga Allah abubuwa suna yi masa baya. To nan ma wani abin dubawa ne matuƙa. Sannan shi kan shi jihadi da ya ce walakin jihadun wa niyyatun, nan muna magana hijira. To sai magana jihadi, jihadi fardu kifaya ne. Kalmar jihadi da malam ya kawo Farilla ce ta isuwa. Idan an samu waɗansu mutane sun miƙe suna jihadi, to shikenan sun ɗauke ma sauran, sun ɗauke ma saura. Wato ya kasance ba a samu masu jihadi ba a cikin al'umma, shine al'umma ta faɗa a cikin ƙyace, ta faɗa a cikin ƙyace na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ƙyace su in sun yi baya, sun wasa rere da al'amarin jihadi. Amma an samu wasu na yi, alhamdulillahi, ba kowa sai ya shiga jihadi ba. A'a, a samu wasu na jihadin, a samu wasu na karantar da al'umma, a samu wasu na harkar kasuwanci, suna zuwa gari gari, ƙasa ƙasa, suna kawo wa mutane abin da ba su da shi kuma ana nema, rayuwa tana ingantuwa da shi. A samu waɗansu mutane su kuma manoma ne, suna noma abincin da al'umma za su ci. A samu waɗansu mutane su kuma maƙera ne, suna can suna ta ƙera makaman. A samu waɗansu masu gyara makaman ne, su kuma suna gyarawa. To haka ya kamata al'umma ta rarrabu, ba sai an taru cikin abu ɗaya ba idan abu ɗayan huɗu bai faru ba. To amma jihadi na zama wajibi, jihadi na zama wajibi a mataki guda huɗu. Mataki na farko shine faɗan manzo Allah, idastumfirtum famfiru. Idan shugaba ya ce lalle a fito, lalle a fito, kowa ya fito, to a nan wajibi ne kowa ya fito. Sai in shugaba ne istisna'i ya ce to suwa ne ku tsaya ku tsare mana gari, suwa ne ku tsaya ku shirya makamai ku turo mana, suwa ne ku tattali abinci ku taho da shi. Haka sai ya kasance an samu istisna'at wanda shugaba yi. To nan wajibi ne izastum firtum. A wuri na biyu inda jihadi ke zama wajibi kuma shine lokacin da wato hasaral adu ko kuma hasaral adu albalada, zama maƙiya abokan gaba sun taho sun kewaye gari, sun zagaye gari. To nan wajibin kowa ne ya jihadi, kowa ya fito, mata su fito ko da ba izinin mazansu, ‘ya'ya su fito ko ba izinin iyayensu, yara da manya su fito, tsaffi ma su fito, in dai suna iya ɗan taɓuka wani abu. Wajibi ne kowa da kowa ya fito a lokacin. Wato jihadi ya zama wajibi ga kowane musulmi, babu zaɓi. A mataki na uku da jihadi zai zamo lallai wajibi ne akan kowane musulmi shine a mataki da zai zamo wato kare kai ne shi ma. Nan an kewaye gari, an kewaye gari ga a nan gab. Amma a wannan mataki na gaba da wannan na uku shine ya zamo wato ana ƙoƙarin ƙwatar kai ne, ko da ba kewaye gari aka yi ba, a'a, afkowa suka yi cikin garin kawai, sai dai aka ji abokan gaba suna ƙwanƙwasa gidaje, suna faɗawa can su fita can, ya zama kawai kare kai ne. To a nan in shugaba ya ɗaga murya cewa yanzu kowa a fito a yi jihadin kare kai, a wajen kare kai ba kifaya kuma, shi ma ya zama wajibi. A wuri na huɗu da ya zama wajibi shine inda zai zama an riga an yi sahu, an yi sahu, wato ya kasance an ɗaura sahu, an daidaita shi, ga abokan gaba can, ga al'ummar musulmi a nan, an yi sahu sahu, kamar yadda malam ya ce idza hadara saf waltaqa saffani safful kuffar wa safful muslimin صار الجهاد حينئذ فرض أو فرض عين ولا يجوز لأحد أن ينصرف كما قال الله تعالى. To a lokacin da aka ce an yi sahu kuma ba zaɓi, ga sahun kafirai ga sahun musulmai, an fara yaƙi. Allah maɗaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza laqitumul ladina kafaru zahafa fala tuwalluhumul adbar wa man yuwallihim yawma idhin duburahu faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'awahu jahannam wa bi'sal masir. Ya ku wanda suka imani, idan kun haɗu da kafirai a wajen yaƙi zahafan, A wajen yaƙi, fala tuwalluhumul adbar, kada wanda ya juya musu baya a cikin ku. Wa man yuwallihim yawma idhin dubarahu, duk wanda ya juya musu baya a wannan rana, faqad ba'a bi ghadabin min Allah, wannan fa ya juya da fushi, wani irin fushi daga Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma'awahu jahannam, kuma makomarsa wutar jahannama ce, wa bi'sal masir, tir da makoma ta zama jahannama. To wannan wurare guda huɗu, shi jihadi yana komawa wajibi a irin wannan wurare guda huɗu. Malam ya kawo wata fa'ida a nan, ya ce wa qala ahlul ilmi wa yajibu alal muslimina an yakuna ma'ahum jihadun fil am marra wahida. Ya wajaba akan jama'an musulmi ya kasance suna da aiki irin na jihadi a shekara ko da sau ɗaya ne. Yujahiduna ada Allah, da suke yaƙan maƙiyan Allah, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, don ya zamo kalmar Allah ita ce madaukakiya. La li ajali yudafi'una anil watan, ba wai don suna ƙoƙarin su kare ƙasa ba, li'annahu watan, saboda ƙasa tasu ce, a'a, su yi yaƙi saboda ɗaukar kalmar Allah ba don kare ƙasa ba. Wannan in don kare ƙasa ne, to kuma shi ma wani abu ne wanda yake zai iya zama wajibi, musamman a halin tsokana irin na abokan gaba. Amma a gyara niyya, a gyara niyya. Galibi masu tsokana al'ummar musulmi akan ƙasarsu, to ba suna tsokana su ba ne akan ƙasar, mafi yawa suna tsokana su akan imanin ne. Sun tsane su, sun ƙi su akan imanin ne. Da a ce ba musulmi ba ne ba, da suna ɗaga musu ƙafa akan wasu abubuwa. Wato wannan yayi daidai da cewa kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa, wato cewa shi jihadin nan shine asalin zirwa, ƙololuwa abin da musulmi suke da shi na kare kai da mutunci. Wannan maganar da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, wani babban kafiri George Washington ya yi koyi da ita, sadda ya gama kawwana al'amura na maganar ƙasarsa, yake ce ma Amurkawa lalle ne su zamo cikin yaƙi kullum, aƙalla kan su yi shekara ɗaya ba sa yaƙi, su zamo cikin yaƙi kowane lokaci, su zamo cikin shirin yaƙi kowane lokaci, saboda wannan ne ake ɗaukaka, da wannan ne ake daratuwa, da wannan ne ake jinjina wa mutum ya zamo ana kiyaye masa tasa alfarmar. Allah Maɗaukakin Sarki ya kira al'umma musulmi zuwa ga wannan. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum. Yace ku yi tattali masu min quwwatin, na ƙarfin jiki, wa min ribatil khayli, da na tattalin makamai. Ce kuna da hirɗa hirɗan makamai, wato manya-manyan dawakai a aje, kuna da shiri, kuna da duk abin da zamani ya taho da shi na manyan bindigogi da manyan jirage. Daidai wannan lokaci nake cewa kai can ƙasashenmu na musulmai wanda suka zo suka yi kwance da kaya, ƙasashen maƙiya suna ta shirin yaƙi fiye da shekara 100, fiye da shekara 100 suna shirin yaƙi, fiye da shekara 100 suna shirin yaƙi. Sun san da wannan maganar, sun san lokacin da wato Amerika da Isra'ila suke ta shiri saboda irin wannan abu in ya taso akan Falasɗina, wannan akan ƙasar Falasɗinu, akan wannan babban masallaci na Baitul Maqdis wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labarin shi a cikin Alƙur'ani, manzo Allah ya ambata mana abubuwa da shi masu yawa. Ƙasashen musulmi suna zaune suna sane, amma ba su yi tattali ba don wannan ranar. Gashi kawai Allah ya ba da wato umarni cewa idu lahum masata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ku yi masu tattali na makami da ƙarfin jiki da ƙarfin abubuwan hawa na dawakai. Turhibuna bihi aduwallahi, da wannan za ku tsorata maƙiyan Allah, wa aduwakum, da maƙiyanku, da ma waɗansu wanda ba ku san su ba, Allah shi ya san su, amma in sun san shirye kuke, renin sai yayi sauƙi, wulakancin sai yayi sauƙi, darajar ku sai ta ɗaga. Yanzu akwai ƙasƙanci da ya kai irin abin da ke faruwa a Gaza yanzu. Akwai wulakanci irin abin da ya kai yana faruwa yanzu har a waye gari wai sai Afirka ta Kudu ne za ta zo ta riƙa ɗan motsawa har ta yi ƙarar Isra'ila. Sauran ƙasashen musulmi suna nan jugum jugum, tsoro suke ji kada su motsa a ce kaza. Wallahu alam, kila ko suna motsa can ƙarƙashin ƙasa, suna ta ƙoƙari can ƙasa ƙasa. To Allah shine mafi sani.
Amma da a ce suna da tattali, da an san cewa nukiliyan nan su ma sun same ta, da an san cewa duk irin jiragen nan na yaƙi su ma sun fara ƙerawa, da ba wanda zai takali hancinsu. Allah ya ba mu shawara mun ƙi bi al'ummar musulmi. Da za mu bi shawara Allah subhanahu wa ta'ala wa iddu lahum, wallahi tallahi da dole a martaba mu, dole a mutunta mu, dole a yi sha'awa abin da muke yi, dole ya zama ana koyi da mu. Yanzu mun zamo wato kawai ga nan zakarun rataye. Wani lokaci aka iske ma ɗabi'un kafiran su ake bi saboda suke da ‘yar daraja da ɗaukaka. Wani lokaci sai ka iske wasu abubuwa suna saka ƙa'idoji ana bi, suna kare aƙidunsu, suna kare addinansu, su sa ma ƙasashe dokoki da ƙa'idoji a bi saboda kaɗai ana neman wani abu wajensu, ma na inuwar tsaro ko kuma na inuwar makamin, ko kada su kai farmaki. Wal iyazu billahi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya daga darajar musulunci da musulmai. Allah ya taimake mu. Daidai wannan gaba za mu tsaya akan maganar jihadi, sai kuma Allah ya sake sada mu wani satin a cikin halka ta 9 insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلى الله وزاد ثناء عليك يا رسول الله، يا من بهدى أسرار حياة، اشفع لنا يا حبيبا لله. الله يا من بهدى أسرار حياة، اشفع لنا يا حبيبا لله.